Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Da fatan kowa na nan lafiya, kuma da fatan an yi sallah lafiya. Kwana biyu kun ji ni shiru ba sabon updating, hakan ya faru ne sakamakon uzurruka da suka ɗan yawa, amma yau insha Allahu na taho muku da wani bidiyo akan yadda za ku samu aikin da za ku na samun ₦50,000 a duk wata ga mutanen da suke Kano, Kaduna, Jigawa, Gombe, Bauchi, Sokoto, Zamfara, Borno da dai sauran wasu jihohin. Wato wannan aiki, aiki ne na NGO, wato na ƙungiya wanda baya ƙarƙashin gwamnati, sannan kuma aiki ne da kusan yawancin jihohin Arewa suna daga ciki. Don haka dukkan wanda yake da sha'awar wannan aiki, to link ɗin yana ƙasan bidiyon nan description, sai ya shiga. Da ya danna zai kawo shi wannan shafin da yake ga, wanda a nan zai ga cikakken bayani akan yadda za a nemi shi wannan aikin. Don haka bayan kun shigo, link ɗin zai kawo ku wannan shafi. Wato sunan kamfanin da zai ɗauki wannan aiki ne Caps Again Solution Limited, wato sunan kamfanin kenan. Don haka idan kana buƙatar wannan aiki, to link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo. Sannan kuma shi wannan aiki, aiki ne na deliver, wato kamfanin shi wannan kamfani na Caps Gain Solutions, wato kamfani ne kamar e-commerce kenan, irin wanda ake sayar da kaya na online kamar irin su Jumia, AliExpress da sauransu. To za ka zama agent ne a kamfanin, wato idan an saya kaya daga gare su za ka na ɗaukan kayan kana kaiwa waɗanda aka saya, wato ka zama deliver kenan wanda za ka na kaiwa, za su na biyan ka ne a duk sati ko kuma duk wata. Don haka dukkan wanda yake sha'awar wannan, to link ɗin yana ƙasa. Da ya shigo sai ya ƙasa, a nan zai ga ƙarin bayani game da shi kamfanin, sannan kar ya damu, sai a can ƙasa ga jihohin da za a iya samun wannan aiki ko kuma za ka iya cikewa. Na farko akwai Abuja, akwai Adamawa, akwai Akwa Ibom, akwai Anambra, akwai Bauchi, akwai Bayelsa, Benue, Borno, Cross River, Delta, ga su nan dai su Gombe, Jigawa, Kano, Katsina, Kebbi, Kogi, Kaduna, Nasarawa, Sokoto, Zamfara, Yobe, Taraba, Zamfara da sauransu. To dukkan za ka iya duba haka, idan akwai jihar ka a ciki, to kai ma kana damar da za ka cika wannan aiki. Don haka sai ka duba, daga nan sai ka yi ƙasa, ka yi ganin da aka rubuta "apply now", sai ka danna kamar haka. Bacin ka danna, sai ka ɗan jira shi, ka jira kaɗan za ka ga ya buɗe yanda zai kawo ka wannan shafin. Shi kuma nan a nan za ka ga abubuwan da ake buƙata. Sannan sai ka duba kamar yadda kake gani. Sai ka yi ƙasa, za ka ga nan na ƙara sa jihohin ne domin a ƙara tabbatar da jihohin da za a yi. Sannan kuma ga irin ayyukan da za a gabatar a kamfanin, shine bayar da kaya ga abokan ciniki, shine deliver kenan, kamar dai yadda na faɗa muku. So ga shi nan, wannan shine abubuwan da za ku yi a shi wannan aiki. Sannan kuma abubuwan da ake buƙata shine qualification, kowane iri ne, ko na secondary ko na sama da haka, duk za ka iya neman wannan aiki da shi. Sannan ya kasance kana da ƙwarewa, sannan kuma ya kasance za ka iya aikin sosai da sosai dai. Sannan kuma ya kasance za ka iya tattaunawa da kuma dabarun warware matsaloli haka idan sun taso game da kamfanin. So daga nan sai ka duba daga ƙasa inda aka sa wannan link ɗin domin neman wannan aikin, danna link ɗin da ke ƙasa wannan kenan, wannan jan, sai ka danna kansa kamar haka. Bacin ka danna, to daga nan zai buɗe maka. Idan ya buɗe maka, to sai ka cike bayananka kamar yadda kake gani. Nan za ka sa full name ɗinka, nan sai ka sa number waya, nan za ka sa email, nan sai ka zaɓa idan namiji ne ya zaɓi male, idan mace ne ya zaɓi female. Sai nan ka sa date of birth ɗinka, nan sai kuma shekarunka. Sannan nan sai kuma ka sa address ɗinka kenan, address ɗinka za ka shigar da shi a nan, ka shigar da correct address ɗinka. Sannan nan garin da aka haife ka, nan kuma sai ka sa state. Sannan nan sai kamar inda kake deliver, garin da kake, misali jihar da kake, idan ana delivery na wani kayan yana kai kamar nawa ne a delivery daga wani wajen zuwa wani wajen, sai ka sa musu. Misali za ka iya sa 1000 daga wani kamfanin, misali daga Lagos a kawo maka Kano, misali 2000 ko 1000 haka dai, to sai ka sa. Nan kuma ƙasa da nawa ne, sai ka zaɓa nan ma shi ma sai ka shiga. Misali daga Lagos ana kawo maka kaya idan kai deliver ko da ba ka idan wani ya yi, a ce daga Lagos zuwa Kano misali a kawo ma shi a 2000 misali. So ƙasa kuma da haka a 1000, to sai ka zaɓi 1 kenan a nan, nan sai ka zaɓi 2000. Sannan sai nan suna tambaya da me za ka na aikin idan sun ɗauke ka, shine za ka na amfani da motar ka ne domin kana kaiwa, ko kuma za ka na amfani da abin hawanka ne kamar mashin domin kana kaiwa, ko kuma za ka yi amfani da ka na shiga bus ko keke napep haka, kamar dai kana shiga mota na haya haka kana kawo waɗanda aka siyi kayan. To sai ka zaɓa, idan kana da mota za ka iya zaɓa, idan mashin ne ma da kai ko keke misali sai ka zaɓa. Idan kuma kuɗi za ka na biya kana shiga mota.
Idan sun baka, sai ka biya a cikin kuɗinka, ka zo ka kawo mutum, kamar yadda wasu da dama haka suke yi, sai ka zaɓi wannan. Idan kuma kana da wani kamfani ne, to za ka iya zaɓa haka, ko wani waje dai haka na musamman za ka iya a garin naku haka, za ka iya danna wannan wanda za su na kawo ma nan ne, su kuma waɗanda suka sayi kayan sai su zo nan wurinka sai suna karɓa. Yawwa, sannan nan kuma shine suke nufi kana da damar da za ka iya ajiye kayan su a ofis ɗinka ko a gidanka. Misali, ko da shi wanda za ka kawo masa kayan an samu matsala ko baya kusa ko dai haka ba a same shi ba, to kana da wajen da za ka ajiye. Idan kana da akwai sai ka sa yes, idan baka da shi sai ka sa no. Sannan nan kuma suna nufin za ka iya tuntuɓar su ko za ka iya reporting, kana damar da ka iya reporting irin idan haka an samu matsala ka yi musu reporting ko a ma reporting na kayayyakin da aka samu cikin awa 20, cikin awa 12, nan ma sai ka sa eh. To nan kuma sai ka sa musu misali kamar daga kaza, daga gari kaza zuwa kaza, kuɗin kawowarsa naira kaza, to sai ka rubuta misali from Jigawa, kamar yadda suka yi misali a nan, sai ka sa Jigawa is kaza, Kano is kaza, misali kuɗin da ake delivering kenan. Nan kuma shine suke maganar za su biya ka ne idan har ka kai wa wanda ya kai maka, wanda ka kai wanda ya siyi kayan kayansa. Suna biya ne kamar kowane kamfani yawanci haka suke yi, ba wai za su ɗau kuɗi ne su biya ka ba. Dole har idan sai sun baka kaya har ka kai wa mai kaya kayansa ya sa hannu, sannan idan ka to shine za a sama a cikin biyan ka kenan. Haka aikin yake. Shi kuma wanda ya siyi kaya dama tun kafin a kawo masa kaya ya biya kuɗin kawowa da komai da komai. To amma ba su biya ka ba har kaya ya isa wajensa, abin da suke nufi kenan. Nan kuma shine za ka sa link na account ɗinka, misali ko na Facebook ɗinka ko na wani abin daban. Idan za ka ɗauko link ɗinka na Facebook ne ko na Facebook, misali za ka shiga Facebook ne kamar haka, misali Facebook Lite, sai ka shiga nan haka, misali profile, sai ka shiga nan wajen wannan, sai ka danna. Idan ka danna nan ga copy link, sai ka yi copy link. Bacin ka danna za ka iya dawowa, sai ka zo nan wurin, sai ka posta link ɗin haka suke nufi. In ma ba haka ba za ka iya rubuta sunanka na Facebook kai tsaye, amma dai link ɗin suke so. Misali ga shi na posta. Yawwa, sai nan kuma shine suke tambayar shin ka yadda za a yi checking na abubuwan da ka shigar, ka yadda ka gaskata, sai ka sa eh, idan ba ka gaskata ba sai ka sa no. Sannan nan kuma suna nufin kana za ka samu wasu mutum guda biyu waɗanda za su tsaya ma kamar guarantors kenan. Idan akwai sai ka sa yes, idan babu sai ka sa no. Amma za ka iya sawa domin za ka kawo bayanai ne na wasu waɗanda dai za su tsaya ma, wanda misali ko da matsala aka samu idan ka gudu, to za su iya tuntuɓar waɗannan domin su kamo ka ko su nemo ka. Sannan shi nan kuma suka ce ka taɓa yin aiki da wani kamfani na haka irin wannan aikin? Idan ka taɓa ka sa eh, idan baka taɓa ba sai ka sa no. Gashi nan dai dukkan abubuwan su. Sai wannan na ƙarshe shine ka taɓa, ta ina ka samu bayani daga gare su? Idan a nan ne to sai ka sa, idan kuma babu ma to sai ka sa others. Sai kuma nan sai ka yi uploading na hotonka, za ka danna nan ne sai ka ɗauko hotonka sai ka ɗora shi. Bayan ka ɗora sai ka yi submit. To da ka yi haka shikenan ka kammala cike wannan ɗin. Daga baya tunda ka shigar da lambar wayarka da kuma email address ɗinka, idan har ka cancanci aikin to za su kira ka ko su turo maka saƙo ta email address. Allah ya ba da sa'a, na gode.